Ƙasashen Jamus da Faransa sun sake tattaunawa kan makomar tsaronsu bayan rushewar shirin ƙera jirgin yaƙin haɗin gwiwa. Sama da ɗalibai 20 sun mutu a hatsarin mota a Uganda. Najeriya ta kammala kwashe 'yan ƙasarta daga Afirka ta Kudu bayan ɓarkewar rikicin ƙyamar baƙi. Bayan rushewar wani babban shirin kera jirgin yaƙi na haɗin gwiwa tsakanin Faransa da Jamus, shugabannin ƙasashen biyu sun yi wata ganawa mai mahimmanci kan makomar haɗin gwiwar tsaro. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na fatan samun ci gaba cikin gaggawa a wannan fanni kafin zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa, inda ake ganin jagorar masu ra'ayin kyamar baƙi Marine Le Pen na cikin waɗanda ke da damar maye gurbinsa. Haɗin gwiwar tsaron Turai na fuskantar ƙarin matsin lamba sakamakon barazanar Rasha da kuma rashin tabbas kan irin rawar da Amurka za ta ci gaba da takawa a tsaron nahiyar a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Donald Trump. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya tarbi Macron a sansanin sojin sama na Nörvenich wanda ke kusa da birnin Cologne, inda shugabannin biyu suka jagoranci taron majalisar haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen biyu. Taron ya gudana ne a gaban jirgin yaƙin Faransa na Rafale da kuma Eurofighter na Jamus, waɗanda ke wakiltar tsarin dakarun sama na ƙasashen biyu da kuma muhimmancin haɗin gwiwar tsaro a nahiyar Turai. Rahotanni daga Kampala, babban birnin ƙasar Uganda, na cewa akalla ɗalibai 20 sun mutu bayan da wata mota cike da 'yan makaranta ta kife a hanyar su ta komawa gida daga rangadi. 'Yan sanda sun bayyana cewa direban motar ya goce hanya sakamakon lalacewar titi. 'Yan sanda sun wallafa hotunan motar tare da bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da bincike kan ko hatsarin na da wata alaƙa ta daban. An kuma kai sauran waɗanda suka jikkata asibitin gaggawa. Hatsarin motar bas mai haddasa mutuwa abu ne da ya zama ruwan dare a ƙasar Uganda sakamakon rashin kyawun titi. A watan Oktoba, motocin bas biyu sun yi taho gama a wani babban titin, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 46. A safiyar yau aka tabbatar da tsohon ɗan siyasa Birtaniya Andy Burnham a matsayin sabon shugaban jam'iyyar Labour mai mulki, wanda a yanzu ake sa ran zai zama Firayim Ministan Birtaniya na gaba. A wani taro na musamman na jam'iyyar, ministan harkokin cikin gida Shabana Mahmood ta tabbatar da hakan bayan bayyana cewa babu wani ɗan takara da ya cika sharuɗɗin tsayawa takara, abin da ya janwo nasarar shugaban jam'iyyar Labour bisa ƙa'ida a matsayin Andy Burnham. To kada da ya ku sha'afa, kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin Najeriya ta kammala kwashe 'yan ƙasarta daga Afirka ta Kudu, inda aka yi jigilar kusan mutane 1,500 zuwa gida a wannan makon sakamakon ƙarin matsin lamba na ƙungiyoyin da ke adawa da baƙi a ƙasar. Najeriya ta ce an dawo da mutanen ne bisa wani shirin da ta fara na taimakawa 'yan ƙasar da ke son komawa gida bisa raɗin kansu, musamman waɗanda ba su da cikakkun takardun zama a Afirka ta Kudu. Afirka ta Kudu, wadda ta daɗe tana zama wurin neman aiki ga dubban 'yan Afirka, na fuskantar zanga-zanga da tashin hankali wanda suka shafi kyamar baƙi, inda wasu ƙungiyoyi ke zargin 'yan ƙasashen waje da mamaye musu albarkatun ƙasa yayin da suke fama da ƙarancin ayyuka. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi gargaɗin cewa irin wannan ƙiyayya ga baƙi na iya ƙara janwo tashin hankali da lalata dangantaka tsakanin ƙasashen Afirka. China ta yi alawadai da shirin gwamnatin Amurka na takaita wa'adin bizar wasu baƙi, ciki har da 'yan jarida, tana mai cewa matakin yana nuna wariya ne tare da yin barazanar ɗaukar matakan ramuwar gayya. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen China, Lin Jian, ya ce sabbin ka'idojin sun saba wa yarjejeniyoyin da ƙasashen biyu suka kulla na harkokin yada labarai, kuma za su kawo cikas ga aikin kafafen yada labaran China a Amurka. A ƙarƙashin sabon shirin, 'yan jarida daga ƙasashen waje za su riƙa samun bizar kwanaki 240, yayin da 'yan jaridar China za su samu ta kwanaki 90 kacal. Ƙungiyar kare hakkin 'yan jarida ta CPJ ta yi tur da matakin, tana mai cewa zai shafi dubban 'yan jarida daga ƙasashen waje. Ƙasar Kazakhstan ta fitar da man fetur na farko zuwa Rasha a watan Yuli, inda ta kai kimanin tan 1,000 zuwa wani yanki da ke tsakiyar ƙasar, kamar yadda wasu majiyoyin masana'antar suka bayyana. Rasha na fama da ƙarancin man fetur sakamakon hare-haren jiragen sama marasa matuƙi na Ukraine wanda suka ƙara tsananta akan matatun mai a faɗin ƙasar. Hakan ya sa hukumomin Rasha suka fara neman ƙarin man fetur daga Kazakhstan da Belarus, tare da fara shigo da shi ta ruwa daga ƙasar India. To iyakacin abin da ya sauka kenan.
A gaida Khadija Ahmad Rufa'i da labaran duniya.
DW harkokin yau.
A harkokin namu na yau za ku ji cewa an samu ambaliyar ruwa a birnin Duwala ta ƙasar Kamaru bayan da aka jera kwanaki ana zuba mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. A gaba kaɗan kuwa muna tafa muku da shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa na matasa da shirin jika ƙaru da kuma ra'ayoyinku masu saurare. Yanzu dai bara mu fara daga Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta samu nasara a ƙarar da ta kai a kotun ɗaukaka ƙara wacce ta halasta hukumar zaɓen amfani da tsare-tsare na jadawalin babban zaɓe wanda za a gudanar a watan Janairun 2027. Tuni jam'iyyun siyasun Najeriya da suka mai da martani saboda ƙorafin da suka gabatar kan batun. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Ta leƙo ne dai ta koma ga jam'iyyun siyasun Najeriya da suka kalubalanci jadawalin hukumar zaɓen a kotu. Dama dai jam'iyyar Hope Party ce ta jagoranci shigar da karar kan cewa hukumar zaɓen ba ta da ikon tursasawa jam'iyyun siyasu wa'adin da ya saba da dokar zaɓe ta Najeriya. Alƙalan guda uku da suka yanke hukunci sun amince da cewa jam'iyyar Hope Party da ta shigar da karan ta gaza nuna yadda jadawalin da hukumar zaɓen ta fitar ya shafe ta. Malam Faisal Kabiru shine mai magana da yawun jam'iyyar ADC ta 'yan adawa da suke cikin jam'iyyun da suka nuna ja da jadawalin da hukumar zaɓen ta fitar.
Tabbas wannan hukunci zai tawaye wa mutane da yawa haƙƙi, domin mutane da yawa hakan ya takura musu, ya hana su su samu damar a dama da su a cikin harkokin primary election na wannan zaɓen da yake tafe. Take haƙƙin mutane ne kuma take haƙƙin jam'iyyu ne. Tabbas wannan babban koma baya ne ga abubuwan da ya shafi harkokin siyasa a Najeriya gaba ɗaya. Idan ba a ba jam'iyyu cikakkun iko na gudanar da shirye-shiryen su kan yadda ya kamata ba, to tabbas hakan yakan iya shafan nagarta da ingancin shi kansa babban zaɓe.
Hukuncin kotun da yi bai fito ya musanta jayayyar da ake yi a tsakanin jam'iyyun siyasu na tanajin da dokar zaɓe ta yi ba, inda ta ba da damar kammala zaɓuɓɓukan fidda gwani tare da miƙa sunayen ana sauran kwanaki 120 a gudanar da zaɓen. Dr. Yunusa Tanko, kakakin Peter Obi ne ɗan takarar neman shugabancin ƙasa a jam'iyyar NDC a Najeriya, na ganin hukuncin kotun ya ƙara haifar da ruɗani ne maimakon warware shi.
Wallahi dai wannan dai hukuncin ta kotu gaskiya akwai dambarwa a cikinta. So babu takamaiman ganewa me a ƙiblan ita kotun take nufi. Amma ni a nawa ganin kotun koli ita ce za ta warware duk wannan dambarwan da ake ciki. Su kotunan nan sun ƙara dagula lissafin da ake ciki ne. Su saboda haka gaskiya ya kamata ita kotun koli ta warware wannan dambarwa mu gane me a ƙiblan abin da ake ciki ne.
Mafi yawan jam'iyyun siyasun Najeriya sun samu kansu a halin da suka bayyana mawuyaci, musamman akan wa'adin gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwani da ma wa'adin da aka gindaya masu na shigar da sunayen 'yan takara na zaɓen wanda sauran fiye da watanni 6 a gudanar da shi. Amma ga Mr. Nick Dazang, tsohon darakta a hukumar zaɓen Najeriya, na bayyana buƙatar fahimtar sanya lokaci mai tsawo domin shirye-shiryen zaɓe fa ba wasa ba ne.
A na ɗaya, da Afirka maso yamma mu ne ke da al'umma fiye da duk ƙasashen. Yawancin kayan zaɓe ana shigar da su ne daga ƙasan waje. Saboda hakan ka duba, duk da cewar muna shigar da kayan zaɓe daga ƙasan waje, kaga shi BVAS ɗin da ake amfani da shi a ƙasan China ake zuwa ake sarrafa shi, sa'an nan a dawo mana da shi.
Tsare-tsaren zaɓen Najeriya dai yana shan gyara tamkar tsohon takalmi da ya faɗa hannun gyartai. Domin shi kansa zaɓen sai da aka canza lokacin gudanar da shi daga watan Fabrairu da aka saba zuwa watan Janairu saboda azumin watan Ramadan na shekara mai zuwa. Sannan duk da sanya wa'adi da hukumar zaɓen ta yi, tana ta ɗage-ɗage na ƙarin wa'adi ga jam'iyyun wanda yawan su suna da shari'o'i a kotu da ke zama ƙalubale wajen shirye-shiryen zaɓen da za a yi a watan Janairun baɗi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya ne, inda hukumar samar da ilimi a matakin farko ta jihar Sokoto ta kammala wani taron tattaunawa akan makomar ilimin 'ya'ya mata ƙarƙashin shirin Agile, dangane da duba nasarori da ƙalubalen da ake fuskanta wajen sanya 'ya'ya mata a makaranta. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu Muawiya Abubakar Siddiq ya aiko mana daga jihar Sokoto.
Tattaunawar ta tsawon kwanaki 2 an tattaro dukkanin masu ruwa da tsaki akan harkar ilimi, musamman na 'ya'ya mata a jihar Sokoto, domin sanin ainihin hakikanin halin da ake ciki na ci gaba ko aka san haka dangane da batun sanya 'ya'ya mata zuwa makaranta tun daga birane har zuwa yankunan karkara. Shin ko iyaye na bayar da haɗin kai ga shirin, ko dai ana samun tafiyar kwan gaba kwan baya, domin a san hanyoyi da matakai da za a bi wajen ƙara matsakami ga shirin? Dr. Sanusi Aliyu Binji shine babban sakatare a hukumar ilimi matakin farko ta jihar Sokoto, ya yi ƙarin bayani.
Mun zo ne domin a ƙiƙido ci gaban da sun ka samu na ayyukansu na jihar Sokoto, kuma a gano matsalolin da akwai ciki domin a yi gyara. Shi an mutu don wannan an ka tara mutane masana da kuma wakilai na ƙauyuka.
Ko shakka babu an yi batun cewa an samu gagarumin ci gaba wajen mayar da 'ya'ya mata makaranta idan aka kwatanta da inda aka fito kafin wannan shirin na Agile, musamman ma a yankunan karkara, inda can ne ake fuskantar rashin zuwan 'ya'ya mata makaranta. Hajiya Rabi Gwadabawa na cikin shugabannin shirin na Agile a jihar Sokoto.
Akwai wani shiri gagarumi wanda aka yi, tallafi ne da gudunmawa wanda Agile din ta ba da. Tashin farko an sa ma yara 40,000 40,000 a cikin account ɗinsu, saboda wasu suna cewa ba su iya tafiya makaranta, ba su karya ba. To conditional cash transfer ɗin na ina faɗa maka ya mai da yaran makaranta 100%.
Sarakunan gargajiya an bayyano sun bayar da gudunmuwa wajen wayar da kan iyaye na su bayar da haɗin kai wajen kai 'ya'yansu makaranta domin koyo da koyarwa nan gaba a cikin al'umma. Alhaji Sani Umar Jabbi shine uban ƙasar unguwar Gagi da ke birnin Sokoto.
Inda aka hito mata suna talla, ƙananan yara su ne ke tallar tasha da ko'ina. To wannan shiri da ya zo, to mu muka tattauna da uwayensu, muka faɗa musu wajen tallar nan can ne ya mace ke lalacewa. So wannan 'yan kuɗin da ake basuwa na tallahi, conditional cash transfer, ana amfani da su domin uwa ta samu 'yar sana'a da take bakin garka ta sai da kunu da ɗan ƙosai. Ita kuma lokutan da yarinya ka ɓanna wurin talla sai su koma na makaranta.
Kafin wannan shirin na Agile, alƙalin masu ruwaito jihar Sokoto na cikin jihohin Arewa da ke da ƙarancin 'ya'ya mata da ke zuwa makaranta, musamman yankunan karkara, saboda dalilai na al'ada. Amma irin waɗannan shirye-shirye na ilimi da irin yadda hukumomi da ƙungiyoyi ke tawar da kan iyaye akan muhimmancin ilimin 'ya'ya mata ya taimaka wajen kawar da ɗabi'ar hana 'ya'ya matan zuwa makaranta. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
Masu sauraro, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Mu ɗan numfasa da wannan. Yanzu kuma sai mu nufi makwabciyar Najeriya, Kamaru. Ambaliyar ruwa ta sake jawo asarar dukiyoyi da kuma rayuwar mazauna a birnin kasuwancin ƙasar Kamaru na Duwala cikin haɗari bayan da aka sharara ruwan sama mai ƙarfin gaske kamar da bakin ƙwarya a 'yan kwanakin nan, wanda ya mamaye wasu anguwanni na birnin. Wakilinmu daga Duwala, Zakari Sadu, ya haɗa mana wannan rahoton.
Ruwa ya mamaye gidaje da tituna a Duwala, lamarin da ya janyo tsaiko a harkokin sufuri tare da shafar ayyukan yau da kullum. 'Yan kasuwa na daga cikin waɗanda suka fi fuskantar matsalar, inda wasu ke bayyana cewa suna asarar kayayyaki da dukiyoyi sakamakon ruwan da ke shiga shaguna da wuraren kasuwanci a duk lokacin damuna.
C'est grave chez moi encore, c'est grave.
Wannan lamari ya yi muni sosai a gidana. Kowace shekara idan damuna ta zo, ambaliyar ruwa na lalata min dukiyoyina, sai in sake farawa daga tushe. A kullum muna tunanin matsalar za ta ragu, amma Sai tana ƙara tsananta. A wannan shekarar kuwa abin ya kai matakin da ban taɓa gani ba. Ku duba ku gani yadda ruwa ya cika gidana har ya kai matakin ƙirji. Wannan bala'i ya jefa ni da iyalina cikin mayuwacin hali.
Je suis dépassée.
Duk da cewa ana samun rashin jituwa a tsakanin hukumomin Duwala, duk alkawuran da suke ɗauka wa juna ba sa iya cikawa, in ji shugaban karamar hukumar Duwala na biyar, Edisha Fanwan.
Nous avons pris des engagements.
Mun samu alkawura daga hukumomi cewa za a ɗauki matakan magance wannan matsala, amma daga baya waɗannan alkawuran ba a cika su ba. Dalilin shine haɗin gwiwar da ya kamata ta kasance tsakanin hukumar birnin Duwala da ƙaramar hukumar Duwala na biyar ba ta samu yadda ya kamata ba. Wannan ne ya sa ayyukan da aka tsara ba su ci gaba kamar yadda ake fata ba.
L'arrondissement de Douala 5e.
Al'umma ke ci gaba da kokawa sakamakon rashin haɗin kan hukumomi, inda kowa ke jan zarensa ba tare da la'akari da rayuwar talakawa ba. A galibin anguwannin Duwala, yawan zubar da shara a magudanar ruwa da rashin kwashe shara na ƙara ta'azzara matsalar, musamman a lokacin da ake samun ruwan sama kamar da bakin ƙwarya.
Cette année, rien n'a été fait.
A wannan shekarar babu wani gangamin aiki da aka yi domin magance matsalar. Abin da aka gani kawai shine wasu kamfanoni suna zuwa suna tattara kwalaben roba da wasu shara, amma hakan kaɗai bai isa ba. A duk lokacin da aka yi ruwan sama, ruwan na ci gaba da ƙaruwa. Ko a yau ma ruwan ya kai wani matsayi mai haɗari, yanzu ruwan ya ɗan lafa.
C'est en train de partir au fur et à mesure.
Mazauna birnin na kira ga hukumomi da su ƙara sanya ido kan gine-gine da ake yi tare da tabbatar da kiyaye wuraren da aka tanada domin magudanar ruwa. Suna kuma buƙatar samar da mafita mai ɗorewa domin kare rayuka, dukiyoyi da kuma harkokin kasuwanci. A Duwala dai, ambaliyar ruwa ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙalubale yayin da ake fuskantar buƙatar daidaita bunƙasar gine-gine ba bisa ƙa'ida ba da kuma kare muhalli. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Ga Muhammad Awal Balarabe da sharhunan jaridun Jamus da ya danganci nahiyar Afirka.
Za mu fara ne da Neue Zürcher Zeitung da ta mayar da hankali kan kiwon lafiya a nahiyar Afirka, inda a cikin sharhinta mai taken "An kasa shawo kan cutar Ebola", jaridar ta ce rashin kayan aiki da yajin aikin jami'an jinya sun kawo nakaso ga ƙoƙarin da ake yi na murƙushe Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Neue Zürcher Zeitung ta ce a yayin da Ebola ke ci gaba da yaɗuwa tamkar wutar daji a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ma'aikata da dama a wani asibiti da ya fi kula da Ebola a lardin Ituri sun shiga yajin aiki saboda ba a biya su albashin kusan watanni 2 ba. Jaridar ta kara da cewa rashin biyan albashin ɗaya ne daga cikin misalai da yawa da ke hana ruwa gudu a yaƙi da cutar Ebola mai saurin kisa. Sharhin ya ci gaba da cewa in ba a cikin birane ba, har yanzu akwai ƙarancin kayan aiki kamar safar hannu da abin rufe fuska da sauran kayan kariya a asibitocin Kwango. Bugu da ƙari ma dai, yankunan da abin ya shafa suna wahalar isa sakamakon matsalar rashin kyawun hanyoyi, inda jigilar waɗanda suka kamu da cutar Ebola ke da wahalar gaske. Wannan na sa adadin masu kamuwa da cutar Ebola na ƙaruwa cikin sauri. Yanzu kuma sai mu je fagen ciniki da hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, inda Handelsblatt ta yi tsokaci kan abin da ta kira yarjejeniyar iskar gas mai sarƙaƙiya tsakanin Jamus da Algeria. Jaridar ta ce Jamus na dogaro akan iskar gas da ke fitowa daga arewacin Afirka. Amma kuma a lokaci guda, gwamnatin Jamus na son taimakawa da daɗaɗɗiyar abokiyar hulɗarta ta Algeria don ta rage fitar da hayaƙin metan. Amma ministoci biyu na ƙasar ta Jamus na ci gaba da nuna rashin jituwa akan wannan batu. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier da shugaban gwamnati Friedrich Merz.